Assalamu alaikum. An fito da jirgin ruwan China da kefe a rafi yanzu inda mutane fiye da 97 suka rasa rayukansu. A ƙasar Amurka fa ta tuhuni ƙasar China da kai hari yanar gizo har aka saci bayanan ma'aikata aƙalla miliyan 4. Sojojin Indiya sun fara binciken arewa maso gabashin ƙasar inda 'yan bindiga suka kashe sojoji 20 da kuma raunata wasu da dama. Cibiyar masana'antun Shabar ta Iran na jiran ƙarshen takunkumi biyu bayan sabuwar yarjejeniyar nukiliya. A ƙarshe, shugaban mabiyan addinin Buda Dalai Lama ya fara ziyara aiki na kwana 12 a ƙasar Australia.